Au, dama ke ce?
Ni ce.
To me kaki gidanmu? Me kuma kika biyo ni?
Fataye, ai ina mai tabbatar ma bakin munafunci na hema rana yau. Ga ta can ita da mutuniyar.
Shikenan, bari mu zuba ido mu ga me zai faru.
Dama akan abin da ya faru baya, na zo in baki haƙuri. Na san na ci mutuncinki akan saurayina. Sai na ga hakan bai dace ba, na ce bari in zo in baki haƙuri.
Ok, ba damuwa, na yafe miki.
Na gode.
Ni na yi tunanin ma wani abu ne. Za ki iya tafiya.
Am, dakata. Ai ban gama maganar nawa ba.
Lafa.
Dama ba kin yi min wani tayi ba, cewar idan zan bar miki saurayina za ki ban wasu kuɗaɗe. Har da mota ma kika ce za ki bani, kin tuna? Dama akan maganar na zo, na amince.
What? Da gaske kike?
Ba sai kin ban mota ba, saboda ban iya ba. Ni wallahi kuɗin ma na fi buƙata. Idan da a ce za ki ban ba, kin ga wallahi zan saka shi a bakin zani na yin ɗaure. Yaudara a kaina aka fara?
Baki da matsalan komai, da abin da kike so zan miki insha Allah. In dai kuɗi ne sai kin gaji da shi, ba abin da ba zan miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masoyi.
Delu, akan ki na tsani baiwa Allah nan. Babu irin rashin mutuncin da ban mata ba. Na guji dukiyarta da kyanta har ma da motarta. Sai gashi kankanin ta yi ya sa kin canja ra'ayi akan zaki iya yadda ni. Baiwar Allah, da ke da ita duka babu wadda ta cancanci soyayya ta. Wannan shine mukullinki wanda shine sanadiyar faruwar komai tsakaninmu.
Ina fata ba a mai da hannun kyauta baya, don haka duk sanda ka huce na dama da motar.
Na bar ku lafiya, amma duka wadda ta ƙara nema na a cikin ku.
Masoyi.
Kaga dan Allah.
Yanzu dai na san motar nan da mai ko? Bara in yi ibedi.
Biyar Allah, kin ga bani kuɗi na kar in yi biyu babu.
Kai Allah rufe mu baki.
Na shiga uku na ni Delu.